To fa, yanzu-yanzun asirin wasu 'yan bindiga ya tonu bayan sun yi garkuwa da iyalan wani mutum, inda suka tafi suka kai su daji, inda suka buƙaci a ba su kuɗin fansa sama da miliyan 30, inda wannan bawan Allah ya dinga ciniki da wannan 'yan bindiga har aka samu aka daidaita a kuɗi kimanin miliyan 25. Daga nan waɗannan 'yan bindiga suka buƙaci wannan mutumin ya je ya kai musu kuɗi a daji waje kaza. To bayan an yi wannan alƙawari, daga nan sai waɗannan mutane suka ce lalle za su je su kai ma 'yan bindiga wannan kuɗi. To bayan 'yan bindiga sun kashe waya, daga nan waɗannan mutanen dama sun je sun sanar ma 'yan sanda halin da ake ciki tun ranar da aka yi garkuwa da iyalan shi. To daga nan bayan sun je sun gaya ma 'yan sanda, sai 'yan sanda suka shirya suka nemi sojoji tare da 'yan banga, inda suka yi maza suka tafi wannan guri, suka samu guri suka kwakwanta kafin waɗanda za su kawo kuɗin nan su zo su kawo wannan kuɗi. To bayan fa an kawo wannan kuɗi an aje, inda 'yan bindiga suka fito su shida da bindigogi a hannunsu, inda suka zo suka yi yunƙurin za su ɗauki wannan kuɗi daga aka aje. To daga nan fa 'yan sanda suka fara musu ɓarin wuta tare da waɗannan sojoji, inda Allah ya ba 'yan sanda da sojoji nasara a take yanke suka kashe mutum huɗu daga cikin waɗannan 'yan bindiga, sannan kuma suka samu nasarar kama waɗannan guda biyu, inda aka taho da su cikin gari domin a ci gaba da gudanar da bincike. Kun ga irin wannan gagarumar nasara da aka samu, lalle abin ya faranta ma mutane rai, domin inda yanzu ba jami'an tsaro ba su je wannan guri ba, to da haka a banza za su zo su ɗauki wannan kuɗi su tafi da shi su je su kasha masu yadda ta kamata. Duk da dai dama kuɗin da aka ɗauka aka tafi da shi dajin ba wai an samu wannan kuɗi miliyan 25 ba ne, a'a, an dai samu wasu kuɗi ne ‘yan kaɗan inda aka tafi da su aka aje su kawai a cikin buhu, amma gaba ɗaya cikin buhun ba wai kuɗi ne a ciki ba, a'a, an zuba tsummo kara ne, sai aka zuba kuɗi a sama, aka nuna kuma wajen ɗaukar shi ana ɗaukar shi da ƙyar da ƙyar, ana nuna cewar kamar an ciko shi da kuɗi ne domin kawai a yaudari wa'innan 'yan bindiga su tabbas ɗauka cewar kuɗi ne a ciki. An yi musu haka ne kawai domin dama a kashe su. To kaga ko da wani lokaci idan 'yan sanda suna ba da haɗin kai irin wannan, to lallai za a iya kawo ƙarshen 'yan bindigar nan. To amma kuma a wani wajen sai ka ga ba haka ba ne, inda za ka ga 'yan ta'adda sun addabi mutane, suna yawan kama su suna kashewa. Wani lokaci sai ka ji an ce an gaya ma 'yan sanda cewar fa akwai irin wannan matsala a waje kaza, sai ka ji 'yan sandan sun buƙaci take yanke a ba su kuɗi, ba ma za su je su yi wannan aikin ba. Alhalin ana so a ƙa'ida ko da za ka yi mutum aiki ba kuɗin shi ya kamata ka fara karɓa ba, sai ka je ka aiwatar da wannan aiki sannan ya yi daidai, sannan ka buƙaci a baka kuɗin haƙƙin aikin da ka aikata. Idan kuma wannan aiki bai daidai ba, kaga a ƙa'ida ba za a biya ka kuɗin aiki ba. To barantana kuma su 'yan sanda a ƙa'idar doka ma ba a ce ka kai musu ƙara ka ɗauki kuɗin ka ka ba su ba, an ce kawai idan matsala ta same ka ne ka ɗauki kuɗi ka je wurin su kawai ka kai musu ƙara. Ita gwamnatin ƙasa ita ne za ta biya su a matsayin ka na ɗan ƙasa, kuma ko ba ɗan ƙasa ne kai ba, in dai a ƙasar kake, dole ne idan matsala ta same ka ka je ka gaya ma jami'an tsaro, domin yanda kai ma idan da za ka aikata laifi 'yan sanda ba su barka ba, ba su ce kai ba ɗan ƙasa ba ne. In dai har ka zo kare dokar ƙasa, kawai za a maka hukunci da dokar da ƙasa ta tanada ne, ba ruwansu da cewar kai baƙo ne. To haka kuma kai ma idan matsala ta same ka ko wani ɗan ƙasa ya cuce ka kuma ko ka cuci ɗan ƙasa, dole a je a ƙaranka a bi maka haƙƙinka. To amma irin wannan wani lokaci da dama mutum yana ji yana gani yana da gaskiya, a yanzu a Najeriya wani lokaci za a cuce shi, idan ya je kai ƙara saboda kuɗin da zai yi shari'a bai da su, yana ji yana gani dole zai haƙura. Abubuwan da ake fama da shi kenan. Shi yasa za ka ga kawai yanzu maƙocinka idan yana da kuɗi, kana da gidanka naka na kanka a nan gurin, kuma ya zo ya same ka inda zai ta saka da fitina, wani lokaci a ƙarshe ya kai ka kotu ma ya ce wannan gidan naka ne, inda zai ɗauki kuɗi da lauyoyi ya ba manyan alƙalai, a ƙarshe a murɗe gidan nan, kana ji kana gani babu yadda ka iya. Kuma irin wannan abun ya taɓa faruwa a garin Zaria, domin idan ba ku manta ba, cikin mulkin Nasiru El-Rufa'i, wani babban mai kuɗi kuma sannan mai sarauta a garin Zaria, inda ya sa wasu mutane suna zaune sama da shekaru 10 a wani tafkeken wuri, sama da gidaje sun kai gida 500. Haka wannan mutumin ya ce gaba ɗaya wannan fili nashi ne, baccin an gina kuma an riga an gina gidaje an zauna a wannan guri, inda ya tankari wa'innan mutane da shari'a saboda ganin cewa yana da mulki. Haka ya je sa gaba ɗaya aka rushe wa'innan gidaje gabaki ɗaya. A wannan lokacin ma akwai mutum ɗaya da ya fito ce lalle gidan shi wanda ya gina gidan nan ya kai kimanin miliyan 100, amma haka aka rushe gidajen bayan Allah nan, haka aka kore su. Wasu gurin, wani gurin, wasu a gurin dama suna haya ne, wasu kuma gidan dama an gina an ba su kyauta ne, wasu kuma su suka gina da kuɗin su. Haka saboda tsabar zalunci yasa aka kwari wa'innan mutane. Alhalin yau idan da talaka ne ke da wannan fili aka riga har aka gina shi, ya riga ya je kotu ko gurin 'yan sanda, babu wanda zai saurari wannan maganar nashi. Baccin ma a rera mushi wayo a ce kai ka san filin ka ne, ta za a yi ka bari wa'innan mutane su zo su zauna su gina shi har su zauna? To karkinta za su ce mai lalle ya biya kuɗin ginin da aka yi ne, ba za a rushe.
Wannan ginin ba. Abin da za a gaya mishi kenan, domin an san cewar bai da kuɗi. Amma da yake wancan an san mai kuɗi ne kuma yana da abin da zai biya kuɗin ginin, ba a gaya mishi irin wannan magana ba, sai dai kawai aka goyi bayan shi inda aka je aka rushe bayan Allah gidaje. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.
Ba ka yi amsa su haka nan ne.
A yi haƙuri, abun nan ya yi tsauri da yawa. Na gaya maka mota na da aka kawo man daga Kwatano shekaran jiya, dole ita, saboda akwai wanda ya ce mai yana son ta kuma kuɗi zai bani. To kaga dole in kira shi in faɗa mashi ya zo ya sai motar nan kawai mu kawo kuɗin nan. Kaji ranka ya daɗe. Hello? Hello? Hello?
Eh, ina jin ka ne.
Na ce a yi haƙuri haka nan.
Kai yanzu ka to yaushe za mu aje rana da za ku ba da su a ban muku su haka nan?
An ban mamu haka nan, ranka ya daɗe.
Eh.
To yanzu sai ku.
Eh.
To yanzu ya ya kamata mu kenan?
Da yau da gobe ai duk ɗaya ne ko?
A gaskiya yau da gobe duk ɗaya ne a wurin Allah.
Kun ga gobe ya hiye muku kawai a basu he gobe.
A'a, ba mu so kuma su ƙara kwana wajen nan ai.
To kuna iya ku taho yau yau ku kawo a baku abinku.
Yau yau ba?
To.
To kamar yaushe kenan?
Ku
Eh.
Ai kana ji.
Eh, ina ji.
Kuna iya ku taho ku biyo ta Gwashi.
Gwagi ina ke Gwagi kenan?
Ba ka san Gwashi ba.
Eh, saboda gaskiya ka san duk ƙauyen nan na bar shi tun ina ɗan yaro, na tashi cikin birni, shi yasa ba ko ina na sani ba yanzu gaskiya irin haka nan.
Ai su kuma annan ba yanda za a yi to su a ce ba wanda ya san Gwashi.
Ok, Gwashi ko?
Eh.
Ok, ko ta Gwashi ya kamata mu zo kenan ko?
Ku biyo ta Gwashi ku tambaya ku ce a gwada muku abun gan tashar Gando. Da kun zo nan an ka gwada muku tashar Gando, ku taho nan ku haro Gando, mu kuma he mu kawo muku ƴan uwanku na he mu haɗe ku kawai ku to da
To.
Wannan shi ne sautin 'yan bindiga da jami'an tsaro suka kashe, inda suka ceto yaran da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a ƙauyen Sharke da ke tsakanin Bukkuyum ta jihar Zamfara da kuma Zuru ta jihar Kebbi. An samu galabar waɗannan 'yan ta'adda ne lokacin da suka zo karɓar kuɗin fansa wanda aka yi yarjejeniya a kan Naira miliyan 25. Haka zalika jami'an tsaro sun yi ma ɓarayin kwanton ɓauna inda suka kashe mutum huɗu nan take, inda suka yi musayar wuta da sauran mutum biyu daga cikin 'yan bindigar, inda suka samu galabar kashe su tare da tseratar da yaran da aka yi garkuwa da su. An yi wannan ba ta kashi ne a yankin Gwashi. Ga dai cikon tattaunawar da aka yi da su.
Yallaɓai, yanzu dai dan Allah a dai duba abun nan miliyan 20, kuma ko su kama kama ne. Ni na gaya maka ni ma'aikacin lafiya ne, ina aiki Abuja ne. To ya kira ni da yana tunanin zai samu taimako, ni ma in taimaka da abun da nake da shi, amma inda hali a yi haƙuri mu ba da miliyan 20 ɗin nan.
Domin gaskiya ba mu son miliyan 20 ɗin nan, kawai ku riƙe abin ku mu kashe su.
Ka yi haƙuri, menene sauƙin da za ku yi mana? To dai abun ya riga ya kai haka, kaga ba yanda muka iya.
Don Allah kawai kuna ji ku hankure da su kawai, mu ma mu hankure da kuɗin.
A'a, ku yi haƙuri. Ni dai alfarma muke nema, shi yasa na kira na ce bari in kira ni ma dai in yi magana da ku a ƙara ba da haƙuri.
To kai yanzu a nawa kake gani a ƙara maku alfarma?
To yanzu ai wannan kuma ku ne ke da sarauta yanzu, duk abin da kuka ce yallaɓai haka za a yi, yanzu ku ke da sarauta ai go.
Bari ka kuna iya ba da 30 a ba ku ƴan uwanku koko da.
Yanzu dai ranka ya daɗe, yan akwai yanda za a yi dai na ƙara miliyan 1, miliyan 21, a yi haƙuri.
A'a.
A yi haƙuri dan Allah.
Kana ji?
Ina ji.
Ƴan uwanku.
Eh?
Kuna son ƴan uwanku?
Muna son su, ai shi yasa kaga muna ta ƙoƙarin yanda za mu yi ko muna son su.
To ku kawo da takwas a saka maku ƴan uwa, in dai kuna son abun ku yau yau ma ku haɗo mu kawo maku ƴan uwanku mu.
To yanzu dai yanda za a yi, ranka ya daɗe, ka san kowa bai samu yanda yake so, kuma mu jarabawa ce ta riga ta same mu, za mu ba da 25.
Da nawa?
Miliyan 25.
A'a, mun Kawai ba mu son haka nan tun ni ma ka ga ban yi shawara da yan uwana ba, na ce ma haka nan in kana iya haka kawo haka nan.
A yi haƙuri ranka ya daɗe, wallahi abun nan kawai ni kaina yanzu haka akwai motar da aka kawo min daga Kwatano, dole ita zan sa kasuwa in haɗa kuɗin nan a kawo su.
Dan yanzu da ba ka yi amsa su haka nan din.
A yi haƙuri, abun nan ya yi tsauri da yawa. Na gaya maka mota na da aka kawo min daga Kwatano shekaran jiya dole ita, saboda akwai wanda ya ce mai yana son ta kuma kuɗi zai bani, to kaga dole in kira shi in faɗa mashi ya zo ya sai motar nan kawai mu kawo kuɗin nan. Kaji ranka ya daɗe. Hello? Hello? Hello?
Eh, ina jin ka ne.
Na ce a yi haƙuri haka nan.
Dan yanzu ka to yaushe za mu aje rana da za ku ba da su a ban muku su haka nan?
An ban mama haka nan ranka ya daɗe.
Eh.
To yanzu sai ku.
Eh.
To yanzu ya ya kamata mu kenan?
Da yau da gobe ai duk ɗaya ne ko?
A gaskiya yau da gobe duk ɗaya ne a wurin Allah.
Kun ga gobe ya hiye muku kawai a basu he gobe.
A'a, ba mu so kuma su ƙara kwana wajen nan ai.
To kuna iya ku taho yau yau ku kawo a baku abinku.
Yau yau ba?
To.
To kamar yaushe kenan?
Yanzu ku
Eh.
Ai kana ji.
Eh, ina ji.
Kuna iya ku taho ku biyo ta Gwashi.
Gwagi ina ke Gwagi kenan?
Ba ka san Gwashi ba.
Eh, saboda gaskiya ka san duk ƙauyen nan na bar shi tun ina ɗan yaro, na tashi cikin birni ne, shi yasa ba ko ina na sani ba yanzu gaskiya irin haka nan.
Ai su kuma annan ba yanda za a yi to su a ce ba wanda ya san Gwashi.
Ok, Gwashi ko?
Eh.
Ok, ko ta Gwashi ya kamata mu zo kenan ko?
Ku biyo ta Gwashi ku tambaya ku ce a gwada muku abun gan tashar Gando, da kun zo nan an ka gwada muku tashar Gando ku taho nan ku haro Gando, mu kuma he mu kawo muku ƴan uwanku na he mu haɗe ku kawai ku to da abunku.
To dan Allah in muka zo dai ga ku cutata mu, kuɗi dai ne mun riga mun haɗa za mu kawo muku kuɗi.
To kan mu cutata muku, inda muna cutata muku ai da ba mu kiran ku kawai da shi kenan. Abun da muke nema mun same shi, kuma abun da kuke nema kun samu koko.
A gaskiya haka ne.
Tun ni ka san dai dan mu cutar da ku ba mu kiran ku ku taho koko.
Haka ne gaskiya.
To ka gani in kuna ya ku taho ku taho mu ba ku ƴan uwanku ku kawo kawai a ba ku ƴan uwanku ku koma.
To amma da yake na kamar an yi ruwa jiya ban sani ba ko mota ta za ta biyo ta wurin.
Ai nan ba inda mota ba ta biyo, ku da za ku biyo titi.
Ok, to dan.